Wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.
Assalamu alaikum. Nusaiba. Nusaiba matan Nazifi. Sannu. Sannu da aiki. Nusaiba, shine duk kike takura kanki, kin ga fa wankau kike yi ba dan komai ba saboda kawai a samu kwabo da ɗarin da za mu rufa kan masu yi. Allah na gode maka da ka haɗa ni da mata mai tausayin mijinta. Wato ko da ban yi garuwa ba, za ki wankau don mu samu abinci. Allah ya saka miki da alheri.
Amin ya rabbi samawati. Sai kuma ina ta maka addu'a Allah Ubangiji ya ƙara buɗa maka.
In Allah ya da Allah zai karɓi addu'a mu. Allah ba zai bar mu mu dawoma a cikin wannan halin ba.
Bari in kai ɗaki.
Ni ma zan koma in ci gaba da wani, akwai gidan wani Alhaji Ismaila Ja'in da ya sa in kai masa ruwa. Zan je in kai masa yanzu insha Allah. Kun ga wata ilma na samu mai ko da ɗan kan kifi ne a ɗan ƙara da daddare nan ko?
To shi ke.
Sannan sai ba. Sannan sai ba.
Babu abin da za mu ce da Allah sai godiya da Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya tabbatar mana da wannan rana da muka daɗe muna zulmata. To babu abin da ya kamata mu yi face mu yi Allah godiya da Allah ya tabbatar mana da wannan rana da muka muna ainihin jiranta yau.
Zo mu saba. Ya ce zo mu saba.
Wannan haka ne?
To abin da za mu yi, mu gani, mu ƙi gani.
Yau ita ce rana ta ƙarshe da mai gidan nan ya bani. Idan har ya zo gobe bai samu kuɗinsa ba, to wulaƙanci ne zai biyo baya. Kin san yadda yake da ɗacin rai. Ba shi da mutunci in dai akan kuɗi ne. Wallahi sai ba na buga duk inda kike tunanin za a buga. Na buga, na buga, na buga, na buga. To na awo ma ban samu ba. Ballantana a ce har in samu kuɗin da za a ba wa mai gidan nan. Ni ban san yanzu kwata-kwata ban san inda zan sa kaina ba. Ban san kuma yadda za a yi ba. Kai saboda tsabar rashin sa'a, faci na taya na garuwa na yau su uku ina yi. Ta ƙi ta turu.
Nazifi, shawara. Me zai hana tun daga sauran kayan ɗaki na a sayar, a je a biya kuɗin haya da shi?
Sai ba za mu zauna kullum a cikin wannan halin ba. Yau a ɗauki kayanki, gobe a ɗauki kayanki, jibi a ɗauki kayanki. 'Yan kayan nakin da suka rage wanda kike fita kunya cikin ƙawaye da 'yan unguwa kuma sai a ƙara ɗauka su. Gaskiya fi sabilillahi ba zan iya ba. Mu dai sake shawara gaskiya. A'a, a'a, abin kuma ya sai zo da kunya.
To yanzu me zai hana in je gurin Abba na da Umma na su ƙara taimaka mana?
Sai ba, baƙi ne ba, amma ba zan iya baki shawarar mu je mu tambaye su ba. Me ba su yi mana ba? Sai da suka yi wata 3 a jere suna biya mana kuɗin haya, su ba mu abin da za mu ci, su wadata mu da duk wasu abubuwa na rufin asiri. Yanzu kuma sai a ƙara komawa kuɗin haya wanda ba haƙƙinsu ba ne, haƙƙina ne. Sai ki je ki ƙara ki durƙusa ki tambaye su ki ce da su su ƙara. Gaskiya ban yarda ba. Wannan ba shawara ba ce gaskiya. Ai Allah kaɗai ake wannan.
Gaskiya ne. To ai ina ganin kamar kaya na aikan naka ne. Me zai hana in aka sayar aka biya kuɗin hayan da shi? Sauran abin da ya rage sai a ce a mana cefane da shi. Ai na ga kamar ya dace.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Allah ya saka miki da alheri. Ubangiji Allah ya saka miki da gidan aljanna. Wato babu abin da zan iya ce da ke sai na gode. Samun mace irin ki a irin wannan yanayi na rayuwa da wahala. Da ku za a ce duk mazaje za su samu mataye na gari irin ki, ba na jin za a samu mace-macen aure. Ba na jin za a samu mutum ɗaya da zai iya saki matarsa. Kai maganar saki an batta kenan, sai dai ka ji ana cewa na saki awaki na kiwo, ba ni na saki matata ba. Ubangiji Allah ya biya miki.
Kai kuma daga yin aure shi kenan sai ka muka tare a gida. Ai zaman gida na mata ne.
To, ya ka gani? In tare a gida? To ai ni ko ya kamata in tare a gida, tunda kai ga nan an gaji kai an karo ka an kaɗo ka waje, ai mu kuma sai a hankali ko gimbiya?
Haka ne.
Mu muna nan muna cin soyayya mu.
A zumunci ne.
A'a, hala zumuncin ba wai kai ne mai.
Kai gashi tun da aka yi abin ko takawa ma ka je gida kai har yanzu sai ni ka ji na tako na zuwa gida sai kuma an gaji da ni.
Sai lokacin da amarya ta bani izini lokacin zan fita.
Allah.
Ƙwarai da gaske.
Ai
Inda zan tabbatar maka da cewa kenan son soyayyen kenan. Auren kuma soyayyen kenan.
Ba da himma ta tabaru. To ke kuma amarya banda abinki sai ki hana mutum gida ya biya tare a gida sai ka ce mace.
Kai. Ai ni da nan da bayan sati guda ba zan bar shi ya fito ba saboda ban gaji da ganin sa ba.
Ya ji magana. Allah. A ƙwarai kuwa ga in kai sa ai ma haka din mana.
A har abin da ya fi haka ba.
Ba mu gani ba.
Ai ni kawai abin da na sani zaman gida na mata ne.
Ƙwarai da Wannan magana ta haka haka ke, amma ba lokacin da ake cin amarci ba.
gaji da zaman a gida. To ya isa. Kin san me za a yi yanzu? Kin san me za a yi? Je ki ɗauko mana ɗan garau-garau ɗin da kika yi miji da tawa da taki da tawa da ke.
Allah sarki, ai baka iya noma ba, na mun riga mun cinye garau-garau ɗin kafin ka zo.
Ok, ruwa kenan za ki.
Bayanin da za ka yi, ka ce kawai ita can bata iya girkin ba, ka zo nan domin ka ɗan lasa na gimbiya ta ka iya.
Bari da in je in kawo muku ɗan abin da ba za a rasa ba, kaji.
To shi kenan. Ko ruwa ne ba tunda ba a kawo ba gara ni na roƙa. A bani ruwa in sha.
Eh, to bari a je ka kawo maka ɗan fiye wata.
Kin san fa idan ki kawo mai jaka guda saboda gaskiya shi baya
Allah.
A malam, da Allah. Ruwa kake sayarwa ne? Sannu. Na gajiya.
Na gajiya.
Ruwa ne?
Eh, ruwa nake sayarwa.
Da Allah taimaka mun, dama ruwa ne ya ƙare.
To, ba damuwa. A ina ne zan zuba? Ashe babu ruwa ta kin ga kin ji huci da zafi?
Eh. Ruwa ne ya ƙare ni ban sani.
Yawwa ya cika. Yawwa yayi. Yayi haka. Yayi haka.
To, malam nawa ne kuɗin ruwan?
Yayi haka ko? A haba hajiya, haba. Haba hajiya, dan abin da ne kuma ne wannan ai ba wani abu wallahi. Ba damuwa wallahi. Amin amin.
Me sunan malamin?
Ani sunana Nazifi.
Nazifi?
Eh, sunana Nazifi.
Malam Nazifi, a nan anguwan kake da?
Eh, daga ma gida yanzu na fito ne ai, yanzu na fito aiki.
Allah sarki.
Eh, na zo na kawo musu na cefane ne. Shi ne na fito aikin rana. Ai ga gida na can. Ina yin kwana can wata wajen bola. To gida ni biyu.
Idan an kai bola ko kuma an wuce bola?
A sai kin wuce bola ai. Dan yara ma suke gudu wasa wani lokacin sai muna kaɗarsa su koma gida.
To shi kenan.
Eh, a nan dai tana ana zuwa nan ana cewa Nazifi ɗan garuwa ni ne.
A to shi kenan.
Ni ne ai na yi suna.
To,
Eh, Allah ya kare gaba.
Amin.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya kare.
Na gode.
Allah ya kare.
Na gode. Ni ne.
Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Allah ya ƙara arziki. Allah ya kiyaye.
Sannu Malam Nazifi.
Na gode, na gode, Na gode.
Na gode.
Allah ya kiyaye gaba.
Amin, amin.
Allah ya kiyaye gaba.
Amin, amin.
Allah ya kiyaye. Ko tsayan gani dai ko wannan dai.
A na san ta yi komai, dama matsalar ruwa ne.
To Allah, to na gode.
To shikenan.
Na gode. Allah ya sarki. Sai an jima, Hajiya. Sai an jima. Sai an jima. Sarki. Laliyayo, kai laluwaye, laluwa laluwaye, bure ɗan garu ya sai da ruwansa bashi, laluwayo, laluwa, lalu.
Amarya.
Sannu da zuwa.
Yawwa, bismillahirrahmanirrahim.
Sannu da zuwa.
Ina gajiya?
Lafiya lau wallahi.
Yawwa.
Da ina zuwa. Sannu, sannu.
To na fahimta. Ai na ɗauka mai gidan aka tafi kasuwa.
Ah, ai ya fita tun
Ok, eh, to da yake ma dai bai san da zuwa na ba gaskiya.
Allah sarki.
To ya gida?
Lafiya lau.
Ya amarci?
Kai. Ba ka barin wasa.
Ok. Yes. To ni kam idan ba za ki damu ba, zan iya miki wata tambaya?
Ha, me zai hana? Ba wani problem kai.
Good. Wai mutum yakan iya samun wa zuciyarsa abin da yake so kuwa?
Ito, idan ka ce za ka biya wa zuciya, za ta kai ka ta baro ka.
Haka ne. To shi kenan, ni ma dama zuciyata ce ta ɗan yi hangen wani abu take so, to amma zan yi amfani da abin da kika faɗa. To ina ganin idan mai gidan ya zo kya ce ina gaishe shi. Shi kenan, ba komai.
To na gode.
Insha Allah yau sai kin tauna nama. Saboda akwai Alhaji da muka yi magana da shi, zan kai masa kura har sawu uku. To idan na kai masa ruwan nan, ba ai ba zan bari ma mu je da wani ba. Ni zan je in tura in kai ɗaya, in dawo in kai, ƙara in kai. Kin ga ko ai an samu ya mama ko?
Gaskiya.
Sai in biya gurin mai balangon nan.
Ka ce yau haƙori na zai tauna ƙashi kenan a gidan nan.
Kar ki bani da awa ɗaya.
Assalamu alaikum.
Hajiya. Sannu da zuwa. Sannu a ki gani.
A ba, to ai gidan ba nisa kuma sai ka gama ai na gane.
Ai ita ce wadda nake baki labari wadda mota ruwa ya tsaya mata a hanya, ruwa da na zuba mata ruwa ta ce za ta biya, na ce a'a.
Ya Allah sarki, sannu da zuwa wanda kuma.
Sannu.
Ce mai ɗakin naka?
Ya ita ce wallahi.
Allah sarki, ki shigo, zo ki zauna.
Zo, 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 zo. Ga su da fara'a da son mutane.
Sarki.
Sannu da zuwa Hajiya, sannu da zuwa ya.
Garin in fita. Har ma mun yi sallama, wallahi sai na tsaya batun labari.
Allah sarki.
Wallahi Allah ne ya yi rama.
A alhamdulillah, Allah ai wanda da na same ka na yi murna da na same ka.
Wannan gaskiya ne. Eh.
Ga kaya, dama na ɗauko muku ke da mijinki ne. Gashi nan sai a yi haƙuri yaya.
Kaya? Allah sarki Hajiya, mun gode, mun gode. Oh.
Aha, ba
Allah ya saka da alheri, Allah ya baki abin da kike nema.
Amin, amin, amin.
Ba ni na rasa ma me zan ce.
Wato abin da mijinki ya min ba zan taɓa mantawa ba, don haka ni ma na ga ya dace na saka mishi. Ga wannan ba yawa.
A'a, yawa.
Saniya ba
Ai haka ga wannan abu kuma ga abun nan.
A'a, Hajiya, karki haka mana, karki haka dan Allah.
Haka kai kai ma?
A'a, karki haka dan Allah. A'a, ba Hajiya. Dan Allah, dan Annabi.
Jinki ya min ai ba zan manta ba.
Mun gode Hajiya, mun gode, Allah ya saka
Allah ya saka miki.
Ba Allah ya ne yau.
Allah ya biya miki.
Amin, amin.
Mun gode wallahi.
To shi kenan, sai an
Mun gode. Bara raka ta ƙofar gida. Eh, mun gode Hajiya. Kai, yanzu Hajiya ɗawainiya irin wannan.
Kai Malam Nazifi.
A'a, 5,000.
Jaka 25 kenan.
Gaskiya za ka faɗi haka. Shi ne ka je ka ajiye ni, ka shanya ni, shi kenan ka dawo gidanka kai ga mai mata ko? Shi ne yanzu za ka nuna ma baka san ni ba. Ko ya baiwar Allah, me kike nufi? Dakata, da mijinki nake dan Allah. Kai kuma za ka zo ka same ni.
Najib, dama abin da kake yi kenan?
Kada ki mun wani tunani, kada ki mun wani zargi. A tunanina ban yi tunanin akwai wani ɗa ko wata ɗa da za ta yi min tunani, mummunan tunani ba, ko kuma ta min kyakkyawan zato irin ki. Amma ke ne za ki iya buɗe baki ki min zargi akan dan wata ta zo ta faɗa abin da ba kya tunani na da shi, yanzu ki ce za ki kawo. Wallahi Allah, wallahi Allah, ban taɓa ganin ta ba.
To shi kenan, tunda ka ce wallahi Allah, magana ta riga ta wuce. Amma ina fatan ka riƙe amana.
Allah ya sa. Ban tunanin za ki iya ɗaukar wani abu a cikin zuciyarki ba.
A to, ta sake faruwa dole ne in ɗauka ungo. Ga jakar.
Amma abin ya
Ya dawo lafiya.
Ke Nusaiba?
Na'am.
Wannan wani irin wulaƙanci ne, kina ji ina kiran ki, kin mun shiru.
Ban san maka wulaƙanci ba, gyara kayan nake a ɗaki.
Amma sau nawa ne kira ki? Haka kuke fa mata idan kuka an saka muku fuska ko? Sau nawa ina kiran ki?
Don Allah, ban ji ba ne, ina gyaran kaya ne a ɗaki. Ban san maka wulaƙanci ba, kai haƙuri.
In ƙara, wallahi in na ƙara kiran ki. In na ƙara kiran ki sau ɗaya.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Hajjaju.
Na'am, sannun ku.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Kuna lafiya?
Lafiya ƙalau, ya gida aiki?
Ina wuni?
Lafiya, ina gajiya. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Sannu. Nazifi.
Ya ne?
Da Allah zuwa ne ka raka ni anguwa.
Raka ki unguwa? Ai babu damuwa, dama ai ni babu abin da nake yi.
Da fatan ba zan takura.
A wallahi babu abin da nake, dama zan ɗan je majalisa ne ma in zauna. Wallahi. Eh.
Malama Nusaiba. Da Allah zai ɗan raka ni anguwa. Da fatan ba zan takura ki ba. To shi kenan, na gode. To mu je sai mun dawo.
To shi kenan. Je ko? Yawwa.
Ba ki ce mun next week ba ne?
Eh, na sati ba. Kai ma ba ka gani ba ne?
Kin ƙara dawowa ne kuma? Kina nufin kin ƙara dawowa ki zo ki shiga tsakanina da matana kuma?
A'a, ba haka ba ne. Ni ban dawo don in shiga tsakaninka da matarka ba. Dawowa ne in sanar maka da juna biyu tsakanina ni da kai.
Dawa! Wallahi, wallahi, wallahi wannan magana tana nema ta haɗa ni da ke ne.
Kai min shiru na ce, kai min shiru. Yarinya na ƙarya take maka, ta zo shekaran jiya, ta zo jiya, ta zo yau. Dama can akwai abin da ke tsakanin ku kai da ita baka gaya min ba wallahi. Na ce ka cuce ni, ka ci amana ta da guda biyu. Wallahi, wallahi, wallahi sai ka sake ni ka gama da ita ta zo.
Ya haƙuri, wallahi tallahi wannan magana.
Sai dai in ce Allah Ubangiji ya saka miki da alheri, Allah ya biya miki bukatunki.
Nazifi kenan, babu komai, ai ka san Hausawa sun ce yaba kyauta tukuici.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya.
Ka san me, Nazifi?
Eh.
Zaman ku da matarka yana burge ni. Wato daga ganin ta za ta yi haƙuri.
A ba laifi, gaskiya kam tana da haƙuri. Yarinya ce mai haƙuri gaskiya kam.
Allah sarki.
Na yi mamaki ma da kika saurin fahimtar ta haka. Tana da haƙuri gaskiya.
Ai ka san shi mutum mai haƙuri, a duk inda ka gan shi kana ganewa.
Da gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne ke.
Nazifi?
Na.
Tambaye ka mana. Shin da Allah za ka iya aure na? Na ce za ka iya aure na?
Zai kenan. Wallahi ba ki rabo da barkwanci. Ba ki rabo da barkwanci, amma ni zai ce idan har kika daga mu ga kika ga mace ma a matsayin ki tana cewa tana gaya wa mutumin da yake matsayin matsayi na irin wannan, ai sai ki taya ta addu'a, kin san cewa aljanu sun hau kanta. Na aure ki, ina zan iya saki?
Ban gane ina ka iya sani ba. Ka manta ko ni wace ce? Ka san matsayin mahaifina a garin nan. Ka san babu abin da ba zai iya maka ba. Duk wani abu da kake buƙata in dai na jin daɗi ne, ka san mahaifina zai iya maka. Ni dai buƙata ta in ka amince za ka aure ni shikenan, ka bar komai a hannuna.
Ka ji abin da yake damuna wallahi.
Gaskiya ka zo da babban magana. So amma ni abin da yake damuna nan, me yasa yarinyar da take zuwa ba kai ƙoƙarin ka kama ta ka ji wane ne wanda yake turo ta ba?
Ai a lokacin da ta zo ta aiwatar da wannan, ita ta shiga ciki. Na bi ta domin in gaggawan zuwa in ba ta haƙuri saboda ba na buƙatar ɓacin ranta. Kafin in fito kuma na zo na tarar wannan baiwar Allah ta wuce. Hankali na ya masifar tashi, in gaya maka ko ofis na je wallahi ba ni da saka. Hankali na tashi, abinci ma wannan ba ni iya ci. Yanzu na zan sa kaina. Na ga kuma ba ni da wani amini da ya kamata in tunkare shi mai bayanin nan ya kwantar min da hankali na irin shi sa ce bari in zo in same ka ma bayani ba ni shawara.
Abin da nake tunanin zan yi nan, zan yi ƙoƙari in je in sami ita Khadija na gaya mata cewa wannan abu ana yin sa ne kawai saboda a shiga tsakaninku, saboda kaga abun nan dai ba halin ka ba ne. In kaina abun ya bani mamaki faɗar wannan magana da kai cewa wata tana zuwa gidanka da wannan manufa. So amma yana ganin wannan duk abu ne mai sauƙi insha Allah. Zan yi iya bakin ƙoƙarina don kwantarwa ita Khadija hankali akan wannan abu insha Allah.
Ba matsala. Na gode, kai mun wannan ƙoƙari. Saboda wallahi ba ni da sakat gaba ɗaya.
To abin da za a yi kenan, yana ganin ka kwantar da hankalinka insha Allah. Haka da haka da nake.
Dama ina son magana.
Wace magana kuma? Tun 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 baki magana ba sai yanzu zaki wace magana zaki? Faɗi in ji mai wace magana ce?
Dama ni ban san abin da na maka don Allah na ina maka laifi ɗaya. Ka canza min kwana biyu.
Dama wannan magana ita ce ta sake tsaye da ni? Na ce wannan maganar ita ce ta sake tsaye da ni? To ba na son shashancin banza da wofi, kin ji ko? Wannan magana ce za ki gaya mu?
Haba Nazifi, haba Nazifi, ka san abin da kake faɗa kuwa? Nasiba ce fa ni fa. Haba Nazifi don Allah.
Kana da gafara. Na san ke Nusaiba ce. Nusaiba! Nusaiba! Ko ba kya ji na? To kin ishe ni. Ki saurara min. Ki dakatar min haka, kin gane? Na gaji da wannan shashancin da iskancin da rainin wayan. Ko ke kika haife ni sai haka. Ba wuya kawai. Sha sha sha. Gaja.
Wato gaskiya ban ji daɗin abin da yake faruwa tsakaninki da mai gidanki ba, gaskiya ban ji daɗi ba.
A gaskiya Najib ya ci amanata. Ban zata haka zai mun ba.
To, da yake dai Hausawa sun ce ranar wanka ba a ɓoyen ciki, saboda na san cewa komai daren daɗewa dole gaskiya za ta yi halinta.
Dama ashe ya daɗe na neman mata?
Ito, gaskiya sani ne baki ba, shi mijinki dai gaskiya ƙwararre ne a wajen wannan harka. Ya daɗe yana irin wannan harka.
Babu yadda ban yi da shi ba akan ya daina, ya daina, amma ya ƙi. So amma ni abin da nake so da ke, idan har kina son ki tabbatar da abin da ni nake gaya miki, ina ganin ya kamata ki biyo ni mu je in nuna miki. Saboda abin da zaki duba yau weekend, kamata ya a ce yana gida tunda yau ba aiki.
Gaskiya ne.
To duk inda yake zuwa ya fake don yin wasu abubuwansa marasa kyau ni na sani. So za ki iya bi na mu je in nuna miki don ki tabbatarwa da idonki abin da ni nake gaya miki.
Salim, mijina fa baya nan. Kuma bai kamata in fita ba da izininsa ba. Ka san haramun ne.
Gaskiya ne, na san da haka, to amma abin da nake so da ke, ina son ki samu abin da za ki kafa hujja a kai. Yanzu kin ga kina cikin wani hali na damuwa akan abin da shi yake miki. Kin gane? Kina jin wai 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 wai, to amma ina son ki kafa hujja ki tabbatar da abin da yake gaya miki haka ne. Eh, ina ganin za ki iya bi na, za ki iya bi na.
To yanzu in ya gama tare da kai fa?
Ah, to ya za a iya gamu? Ni ya za a yi na yi abin da zai gamu? Ai za mu je ne kawai in nuna miki ki tabbatar sai ki dawo barki gida. Kin ga idan ya dawo sai ki ce na ganka a waje kaza kai da kaza da kaza. Ko ba haka ba? Kin samu abin kafa hujja. Ai ina ganin abin da za a yi kenan ba sai an ɓata lokaci ba ko?
Gaskiya ne, zai kyauta mu.
Yawwa, aha.
Kai.
Dan Allah dan Annabi kiran ka ne dama in baka haƙuri akan abin da ya faru da ka yi haƙuri abin da isa ne maka haka, saboda wallahi ina son ka, Allah ya ɗora min jarabar son ka. Ni kuma ban san inda zan yi ba, shi isa na bi wannan hanya. Kuma da na je da na fito sai na tunani na ga na yi kuskure, amma dan Allah ka yi haƙuri.
Sanadiyan wannan abu da kika yi tsakanina da iyalina yanzu gaba ɗaya ko sani ba ta haɗa ni.
Ko sannu?
Kin zo ai wannan ya kamata a ce ki same ni waje ɗaya mun bayanin abin da yake wakana, ko ba haka ba ne? Eh? In zan amince sai in amince miki, in ba zan amince ba sai in fito in gaya miki. Amma kin biyo ni har gida kin zo kin ci mutunci a gaban iyalai.
Amma dai amince. Ka yi haƙuri dan Allah, duk abin da ya faru ai ya riga wuce tun da na ce dan Allah.
To yanzu wani hanya kike ganin za ki iya bi ki je ki sami iyalina domin ki ba ta haƙuri ki mata bayanin abin da yake wakana?
Ai wannan hanya ce mai sauƙi. Amma in har ka yadda zan iya zuwa in ba ta haƙuri kuma hankalinta zai kwanta akan maganganun da zan mata, amma sai ka yi min dariya na gani. Yawwa, na gode. Na ji daɗi wallahi, to na gode, in Allah yadda za ni.
Abin da nake so dama in gaya miki kenan, abin kin gani ko? Kin ga dariya sai ko? Kin gani ko? Kin gani ko? To kin gani ko? Kin gani? Abin da nake gaya miki ko? Kin gani?
Yanzu wata Najib zai yi mun kenan, mun yi zaman amana da shi zai yi mun.
Kwantar da hankali, kai ya ji, kai ya ji. Kai ya ji, kwantar da hankalinki, kai ya ji. Kai ya ji, kai ya ji, a hankali.
Yanzu amana ta zuci.
A'a, shiru, kai ya ji, kai ya ji. Ai ba dai kin gane wa idonki abin da yake so ki gani ba. Shiru, a'a, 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 kai ki ji, a'a, shiru kake, ai ba dai kin gani ba.
Wallahi kamar ni in je in ci musu mutunci da gashiyar ta.
Idan ya zo gida sai ki ce ai kin gani abin da kin gane ai. Ai in kika yi haka ai kar ki je. Bari kawai, bari. Ki je gida, kar ki je, kar ki je. Yawwa.
Lafiya? Ka shigo gida ba sallama? Ba ka san gidan matan aure ba ne?
Ba zai yi ba. Ya za a kin san da zuwan mijin ne kike ce in zo? Wallahi ba zai yi ba.
Dama zaman da nake yi da ke ba zama ba ne na tsakani da Allah. Cin amana na kike yi?
Wallahi, wallahi ban san shi ba ne ba, ganin shi.
Yi mishi, yi mishi, yi mishi. Ina shigowa nan ne na ji kalmar maganar shi na bakin shi, abin da ya fara faɗa. To tunda tsakanina da ke zaman da muke ba zama ba ne na Allah da Annabi, akwai zalunci a tsakanina da ke. Na fuskanta. Ni na riƙe ki tsakanin da Allah, ke ba tsakanin da Allah ka riƙe ni ba. Kawai ki je, na sauke miki.
Wallahi ban san shi ba, wallahi.
Ba wata magana da zaki gaya min, ba wata magana da zaki gaya min. Kawai ki kama hanya.
Wallahi ban san shi ba ne. Kai haƙuri, wallahi ban. Wallahi.
Idan na fito daga ciki na ganki a nan, sai na ci miki mutunci, na gaya miki. Ba a haka.